Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai suna Ƙasar Hausa. Mai sauraro na da damar bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook @ƙasarHausa, Instagram @ƙasarHausa, Twitter da dai sauransu. Sannan mai sauraro na da damar bin mu ta shafinmu mai suna ƙasarhausa.com. Mai sauraro, a yau za ka ji tsohon jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuma miji ga tsohuwar jaruma Fati Muhammad wadda aka fi sani da Sani Musa Mai Iska ya magantu kan abin da ya kawo rabuwar aurensu a shekarun baya. Mai Iska ya tuna yadda aurensu ya kasance da Fati Muhammad wacce suka lula suka bar ƙasa zuwa ƙasar Ingila. Sannan Mai Iska ya tuno yadda aurensu ya kasance tare da Fati Muhammad wadda suka lula suka bar ƙasa zuwa ƙasar Ingila. Yadda ya yi tunanin baya bikinsu suka sakamakon samun damar shiga wani shiri na wayar da kan akan cutar ƙanjamau. Jarumin ya ce bayan sun je ƙasar Ingila sun kammala shirinsu sai suka dawo ƙasa Najeriya, amma sai shi ya sake komawa ƙasar saboda wani dalilai nasa na ƙashin kansa. Ana nan hakan sai ya ga ya dace zai fi samun nutsuwa idan matarsa ta kasance tana kusa da shi, wato Fati Muhammad. Ya dawo ƙasa Najeriya ya tafi da Fati suka koma can ƙasa Ingila. Bayan sun yi zaman shekaru 3 sai ya zama hankalinta ya koma wajen mahaifiyarta da ke gida Najeriya, inda shi kuma ya ga ba zai iya barin karatunsa ya komo gida Najeriya ba saboda ya yi nisa a cikin karatun. A shirar da aka yi da shi a wani shiri wadda aka fi sani da a wani sashi na BBC mai suna Daga Bakin Mai Ita, Sani Musa Mai Iska ya ce tana da gaskiya inda ni ma ina da gaskiya. Uzurinta wancan lokacin mahaifiyarta da mahaifinta, musamman ma mahaifiyarta, Allah ya yi jiƙansu dukansu da rasuwa. Ni kuma uzurina na daban, ban kammala babban sakandare ba to kuma dama ta samu, ina ga ya kamata na tsaya na samu wani abu taho kafin na taho. Wannan shine babban abun da ya zama ni ba zan janye karatuna ba, kuma ni na yi nisa da shi, ita kuma tana ga matuƙar ƙaunar mahaifanta. Saboda haka sai muka je muka sami hukumomi masu hukumomi.